Bariki da Kuɗi, kashi na huɗu. Samha kuwa sai da ta kammala addu'a ta yi sosai, kana ta cire hijabinta ta je ta kwanta. Ba jimawa bacci ya yi awon gaba da ita. Ƙarfe 10 na safe ta farka, fita ta yi zuwa bedroom ɗinta ta wanke bakinta. Kana ta fito falon ƙasa ta sauka tana neman kicin. Bayan ta gan shi ciki ta shiga tana duba abubuwan da take buƙata. Gani ta yi akwai komai, doya ta ɗauko ta fere kana ta kunna gas, ta ɗora tukunya tare da zuba doyar. Za ku yi mamakin ta yaya 'yar ƙauye ta iya girki, to a gidan su Sumi ta koya, shi yasa babu abin da ya bata wahala har ta kammala. Haɗa musu break ta yi, doya ce da sauce da kuma egg, sai ruwan tea. Shirya komai ta yi a kan tebur kana ta haura sama. Wanka ta yi ta shirya cikin riga da wando 'yan kanti. Ta yi kyau sosai sai ƙamshi take. Aman kuwa yana jin lokacin da Samha ta fita. Wanka ya shiga ya shirya cikin ƙananun kaya masu masifar kyau, ya ɗora agogo kana ya fito. Falon ƙasa ya zauna da niyyar ya kira yaronsa ya kawo musu break. Sai ga Samha ta sauko, kallonsa ta yi ta ga ya yi kyau sosai. Aman kuwa kallo ɗaya ya mata kana ya kawar da kansa. Sai da ta ƙaraso gabansa kana ta ce, "Barka da safiya." Can ƙasan maƙoshi ya amsa da "Yauwa, barka." Breakfast ɗin ta haɗo mai kamar ta san yanda yake shan tea ba yawa da kauri haka ta yi mai. Kana ta kawo mai tare da janyo ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke gefensa ta ajiye mai komai, sannan ta haɗa nata ta koma gefe. Mamaki abin ya bashi ta yaya 'yar ƙauye kamar ita ta haɗa wannan breakfast ɗin. Cup ɗin ya ɗauka ya kurɓa kaɗan ya ji komai daidai. Haka ya ɗan tsakuri doyar a tunaninsa ba zai iya ci ba. Yana kai spoon ɗaya daɗi ya ratsa mai kai, har da wani lumshe ido bai kula ba, ya cinye doyar sai da ya ji babu komai a plate ɗin. Tea ya sha kaɗan kana ya tashi ya haura sama. Ya wanke bakinsa da hannu kana ya ɗauko maganin ta ya dawo. Tana nan tana tsakurar doyar saboda zazzaɓi ne a jikinta. Maganin ya ɓallo ya bata ta karɓa ta sha da ruwan tea. Kana ya ɗauki key ɗin motarsa zai fita ta ce, "Allah ya tsare, a dawo lafiya." "Amin, thanks," shine kawai abin da ya faɗa. Sannan ya fita. Ita kuwa bayan ta kammala ta gyara komai ta kwanta sai bacci. Gidan su Aman kuwa, Hajiya Sara ce zaune cikin falonta tana waya. "Ke Hajiya Karima, wallahi yaron nan na tsane sa, ba na son ganinsa daga shi har ɗan uwan nasa. Na rasa yadda zan yi da su. Kin san abin da Alhaji ya yi min? Kamfani ya sake buɗe wa Haidar fa, bayan ya ba shi ɗaya daga cikin kamfanoninsa, gashi kuma ya ƙara mishi wani. Kin ga ko da zai mutu, rabin dukiyarsa duk tana hannun 'ya'yansa, ba abin da zan samu, haka zan tashi huhun ma'ahun." Ɗaya ɓangaren Hajiya Karima ta ce, "Gaskiya Hajiya Sara akwai matsala kam. To shi kuma Aman ɗin fa me ya bashi? Ai wannan dukiyarsa ma kaɗai ta ishe shi, saboda shi har ya fi mahaifinsa ma, shi yasa na ƙara jin tsanarsa. Abin takaici duk sharrin da na shirya mai sai ya tsallake. Ga Jannat ko kallon arziki ba ta samu a gurinsa, na rasa yadda zan yi. Don Allah ki bani shawara." Hajiya Karima ta ce, "Sara kenan, akwai shawarar da ta wuce da na baki tun farko amma kika yi fatali da ita? Kawai mu je wurin bokan da na ce miki. Idan har Aman ba zai auri Jannat ba to a maƙala mai irfa, ko ba kya so ya aure ta? Kin ga mun ci rabin dukiya, na san abin da kike wa gudu kenan. Saboda haka tare da ke za mu je asibiti a sa mata robar mahaifa yadda ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Daga nan za mu fara juya ta tana kwasar mana dukiyarsa, ƙarshe mu aika shi lahira. Kin ga dukiyar da aka samu za a kasa ta kashi uku, ki ɗauki kashi biyu ki bani kashi ɗaya. Ko ya kika gani?" Hajiya Sara ta ce, "Zan yi shawara, nan da kwana 2 za ki ji ni." Sannan suka yi sallama. A fili ta furta, "Hajiya Karima kenan, ke kika ba da shawara amma ba za ki amfana da komai ba, ni ce zan yi komai da kaina. Yanzu wasan zai soma, dan da nawa tunanin zan yi aiki sai na kawar." Jannat ta ce, "Kawar da waye, Momi?" Shigowar ta ɗakin kenan ta ji abin da take faɗa. Hajiya Sara ta ce, "Zan kawar da duk abin da zai kawo min cikas akan aurenki da Aman." Daɗi ne ya kama Jannat ta ce, "Allah sarki Momi, ina masifar sanki saboda gaba ɗaya kin damu da farin ciki na." Hajiya Sara ta ce, "Kar ki damu, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Yanzu dai unguwa zan je, sai na dawo." Ta ɗauki jakarta da key ɗin motarta ta fita. Jannat ta ce, "A dawo lafiya." Ɓangaren Aman kuwa, kamfani ya tafi saboda akwai zaman da zai yi da sabbin ma'aikatan da ya ɗauka. Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 4.
Najib ya kira shi ya ce su haɗu gidansa kawai saboda ya gaji yanzu. Samha kuwa bayan ta yi sallar azahar, kicin ta shiga ta haɗa musu abinci, tuwon semo da miyar egusi. Ana tayar da sallar la'asar ta fito kicin ɗin bayan ta gyara komai. Wanka ta yi kana ta je ta gabatar da sallah. Gaban mirror ta zauna ta gyara jikinta sosai. Kana ta buɗe wardrobe, abaya ta ɗauko black ta sa, kana ta yana kanta da mayafin. Ta feshe jikinta da turare kana ta fito. A kan step ta haɗu da Aman ya dawo, yana sauri zai shiga bedroom ɗinsa. Ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa," kawai ya ce ya shige ciki, ita kuma ta sauka ƙasa. Bata jima da zama ba sai ga Najib ya shigo da sallama. Amsawa ta yi tana gaida shi, cikin sakin fuska ya amsa. Kana ya ce, "Ya jikin naki?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah." Ya ce, "Haka ake so, ina abokin nawa?" Ta ce, "Yana bedroom ɗinsa." "Ok," kawai ya ce, ita kuwa ta tashi ta shiga kicin, abinci ta haɗo mai. Ta ajiye mai ta ce, "Ga abinci." Murmushi ya ce, "Godiya nake, madam." Ta ce, "Samha dai, ba madam ba." Dariya ya kana ya ce, "Ai duk ɗaya ne, Madam Samha." Najib ya jeho mata tambaya da cewa, "Please, wani gari kike?" Ta ce, "Gwadabawa, amma cikin garin Sokoto na yi karatu." Ya ce, "Masha Allah, hakan ya yi kyau sosai. Yanzu zuwa yaushe za ki koma gida?" Ta ce, "Ba yanzu zan koma ba, sai na yi kuɗi zan koma, saboda na yi wa matar babana alƙawari sai na yi kuɗi zan dawo, saboda na rama cin kashin da take yi min, sai na rama duk cin amanar da ta yi min tun ina ƙarama." Najib ya gyara zama kana ya ce, "Gaskiya kam ya kamata ki cika alƙawarin da kika yi, amma yanzu ina za ki fara neman kuɗin?" Samha ta ce, "Ta ko'ina zan iya farawa, ko ta halin ƙaƙa zan nemi kuɗi. Jira kawai nake yi na kammala shan magani na, mu koma wajen dakta ya duba ni, idan babu matsala na bar gidan nan." Ajiyar zuciya Najib ya sauke kana ya ce, "Yanzu idan kika samu aikin da za a riƙa biyan ki, za ki zauna a gidan nan?" Ta ɗan yi shiru kana ta ce, "To me zai hana? In dai za a biya ni manyan kuɗaɗe ai zan iya." Najib ya ce, "Shi kenan, zan nema miki aiki a rinƙa biyan ki ko miliyan nawa kike so, in dai za ki yi abin da aka sa ki." Samha ta ce, "Me zai hana?" Samha ta ce, "Tabɗi, baka san halina ba ne, in dai zan samu kuɗi to alhamdulillah." Aman ne ya sauko cikin kayan hutawa, sun yi mishi kyau sosai, sai ƙamshi yake. Ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, cike da tsokana Najib ke cewa, "Friend, ka ce ka samu mai dafa mana abinci, shine ko tayi babu, wannan abinci mai daɗi haka?" Najib ya ƙarasa maganar yana kai loma baki. Samha kuwa tashi te ta zuba wa Aman ta kawo mai komai, kana ta bar falon tana faɗin, "Baƙonmu, sai an jima." Najib ya ce, "Madam, Najib zaki ce?" Ta ce, "To Najibu, sai an jima, ka gaida gida." Dariya sunan ya baiwa Aman, Najib kuwa cewa ya yi, "Madam Samha, za ki ɓata min suna fa, wani irin Najibu kuma? Gaskiya bana so." Dariya ta ce, "Ai Najibu da Najib duk ɗaya ne." Za ta wuce Aman ya ce, "Sam, ki zo ga maganinki." Ɓata fuska ta ce, "A bar shi, sai an jima, ba zan iya sha yanzu ba." Najib kuwa kallon Aman yake, yadda ya kira sunan Samha wai Sam, lallai gayan nan. Aman ya kula da kallon da Najib yake mai ne, ya ce, "Lafiya dai wannan kallo haka, na sauya ne?" Ya faɗa yana ɗan yatsa na fuska. Najib ya ce, "Ba komai, kawai na ji ka kira ta da wani suna ne." Aman ya ce, "To sarkin gulma, sunanta ya yi min tsayi ne, ba zan iya faɗa gaba ɗaya ba." Najib ya ce, "To Allah ya kyauta." Banza Aman ya yi da shi, abincin ya ci kaɗan. Kana ya sha kunun ayan da ta haɗo mishi da shi. Lokacin Najib ya kammala cin nasa abincin sai santi yake. Aman kuwa ko tari bai yi ba saboda miskilanci. Najib ya gyara zama kana ya ce, "Aman, maganar aurenka. Gaskiya na yi tunani sosai, mafita guda ɗaya ce na samu. Ka ga abu na farko, baka taɓa soyayya ba, hasali ma baka da wasu 'yan mata, matan barikin nan ba sa yi, saboda na san dole Daddy ya yi bincike a kai, kai ma kuma na san babu lissafin auren 'yar bariki. Ban san ta ina za ka fara neman matar aure ba. Ga Hajiya Sara tana neman gazawarka saboda ta samu damar sa Daddy ya aura maka waccan ƙazamar. Ka ga gaba ɗaya yau saura kwanaki kaɗan Daddy ya finciko ka. Shawarar da na yanke shine mu fita mu samu yarinya mai 'yan ƙananan shekaru, ku yi auren yarjejeniya akan da zaran ka samu kalar matar da ta dace za ku rabu, za ka ba ta gida da mota, kana ta faɗi ko naira miliyan nawa take so za ka biya ta. To bayan na zo gidan nan ne, 'yar hirar da muka yi da Samha.
Na fahimci babu abin da take buƙata sama da kuɗi saboda ta cimma burinta. Ina ga kamar mun samu mafita. Idan ka amince zan yi magana da ita, na san ba za ta ba mu matsala ba. Aman kuwa shiru ya yana nazarin maganar. Kana ya ce, Najib, anya zan iya zama da yarinyar nan a matsayin matata kuwa? Ta yi ƙanƙanta da yawa fa. Ko manyan mata ya suka iya da ni balle ita? Ga ta da masifar tsiwa, ga shagwabar tsiya. Wallahi wani lokacin kamar na mata dukan tsiya. Gaskiya bana son na auri macen da bana so. Najib ya ce, Aman, wai kana nufin baka son Samha? Gaba ɗaya ba ta burge ka? Ka duba ka komai ta haɗa da ake buƙata jikin 'ya mace. Ga kyau Allah ya bata da komai da komai. Aman ya ce, sosai kuwa, ni fa bayan Amina babu wata mace da na taɓa so a duniyar nan, kuma bana tunanin zan so wata 'ya mace bayan ita. Najib ya ce, Aman, ita fa mahaifiyarka ce, yanzu maganar matar aure ake yi. Amma idan kana da wata shawarar shi kenan, ina sauraron ka, sai mu san yadda za mu ɓullo wa abin, sai dai kuma kar ka manta, saura kwanaki kaɗan ya rage maka. Aman ya shiru ya ce, na ji, shi kenan, amma kai za ka yi mata magana ba ni ba, ka ga fita zan yi, duk yadda kuka yi sai ka sanar da ni, sannan kai za ka ji da komai akan zancen auren, babu abin da ya shafe ni. Najib ya ce, amma ka san dole ka zama ɗan basaja a gaban Daddy ko? Cike da gajiya da zancen Aman ya ce, na ji, ka ga tafiyata. Ya bar falon tare da ɗaukar key ɗin motarsa. Fitarsa kenan Samha ta sauko za ta shiga kicin ta ga Najib. Dariya ta kana ta ce, ashe kana nan baka tafi ba. Najib ya ce, eh wallahi, dama ke nake jira za mu yi magana. Ta ce, to ba damuwa, bari na kwashe kayan. Ta faɗa tana tattara kayan da suka ci abinci. Ta kai kicin ta wanke kana ta fito. Zama ta ce, to ganiya aka yi ne? Najib ya ɗan yi shiru kana ya cika bakinsa da iska ya furzas, sannan ya ɗago kai ya kalli Samha ya ce, magana ce da ta shafi burinki na yin kuɗi. To alhamdulillah na samo miki mafita, amma fa idan za ki iya, dan za ki samu gida da mota da kuɗi, kuma sai ki faɗi ko naira miliyan nawa kike so, idan dalar ƙasar waje kike buƙata da ita za a biya ki. Murmushi Samha ta yi da jin wannan zance, abinda ba ta yi tsammani ba a wannan lokacin. Kallon Najib ta kana ta ce, ko menene zan iya, kawai faɗa min na ji. Najib ya ce, aure za ku yi. Ta ce, ni da wa? Ke da Aman na ɗan wani lokaci sannan ku rabu. Zaro idanu ta kana ta ce, aure fa, to waye Aman? Najib ya ce, mai gidan nan mana, wanda kuke zaune tare da shi shine Aman. Idan ba za ki iya ba shi kenan za mu nemo wata. Kin ga za ta mallaki gida da mota ga kuma kuɗi, ga yawon da za su fita ƙasashen duniya. Da na yi tunanin za ki iya ne shi yasa na miki maganar, saboda a halin yanzu babu aikin da zai baki waɗannan manyan kuɗaɗe.